Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Na Fi Ƙarfin Talaka, kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nan aka shiga kiran dangi ana tambayar ko Nur ɗin ta je, amma kowa sai ya ce bata zo ba tunda dama ba zuwa take ba. Husna kuka take sosai tana addu'ar Allah ya bayyana mata ‘yar uwar tata. Washe gari tuni Alhaji Sharif ya iso, kuma nan take aka shaida wa jami'an tsaro ɓatan ‘yar tasa. Tuni aka shiga nema har da kafafen yaɗa labarai da kuma social media. Sai dai ko kaɗan ba wanda ya gano, kuma duk abin da ake Hajiya Rahina bata sani ba, don dama ba sosai take hawa midiya ba, bare kuma wata abin ji wai ita rediyo. Nur kuwa yadda ta ga rana haka ta gare saboda kukan da ta sha. Ta san yau haka a gida ana can ana neman ta, gashi babu waya a hannunta bare ta shaida musu halin da take ciki. Kukanta ya kuma tsananta yayin da ta tuno da UA ɗinta, tabbas ta san ya turo mata da saƙo zai ji shiru ba reply. Me yasa ta jefa kanta cikin wannan bala'in? Me yasa ta shiga bibiyar su bayan ba ta da haɗi da su? Kuka ta sa sosai tana yin dana sanin biyo su, gashi yanzu ta shiga tarko. Tana cikin wannan halin Rumfa ya shigo yana cewa, ke dalla ki rufe wa mutane baki. Ba ke munafuka ba, gashi na aikin janyo wa kanki. Ki fito ki zo ki ɗora mana waku don mu fara jin yunwa, wuji-wuji muke ji. Nur ta dube ta da jajayen idanuwanta wanda ta sha ta ce, ni ban iya girki ba. Rumfa ya kalle ta lalata ne ya ce, kut, amma kin zo mana da latsi. Kina mace ki ce baki iya girki ba, to ko ma dai baki iya ba tunda har Hajjaju ta turo da kayan aiki wallahi sai ke. Nur dai da ta ga Rumfa na niyyar kai mata duka haka ta miƙe ta biyo bayan su. Bayan sa suka fito kicin ya nuna mata wanda komai akwai a ciki. Nan ta shiga ta fara kalle-kalle, banda dafa indomi da ruwan tea babu abin da Nur ta iya. Kuka ta shiga yi don bata san yadda za ta sarrafa kayan da ta gani ba. Samun wani loko ta yi a ciki ta zauna ta shiga sharar kuka. Umar yau tunda ya tashi yake ta jin yanayin sa duk babu daɗi, gashi shiru Mina bata turo masa da message ba. Kiran wayar ta yayi jin ta yi a kashe, jin gidan yayi tsit alamar babu kowa a cikin falon, sai dai ganin ƙofar falon a rufe ya shaida masa da cewa ta waje suka kulle sa. Har ya juya zai koma cikin ɗakin nasa ya ji alamar shekar kuka kuma muryar mace. Ƙara kasa kunne yayi don ya tabbatar da gaske kukan ya ji, ai kuwa hakan ya sake ji. Nan ya shiga bin wajen da yake ji da a hankali har cikin sanda ya iso. Yana isowa ya shiga leƙawa a hankali, can wani lungu ya hango mutum a zaune yana leƙawa ya gane mace ce, duk da kanta na tsakanin cinyoyinta da gashin kanta mai tsananin yawa gaske shine ya bazu a jikinta ya yi mata rumfa. Umar da sauri ya koma da baya tare da tunanin tabbas ba mutum bace wannan ɗin sai dai aljana. Jin motsin su Rumfa ya sa da Umar ya saurin komawa ɗakinsa tare da rufowa. Faɗawa ya kan katifa yana mai da numfashi tare da tunanin wace ce wannan, kuma in dai mutum ce to me ya kawo ta cikin wannan gidan. Umar sosai ya shiga cikin zurfin tunani akan yarinyar da ya gani. Yana zaune ya ji maganganun su Rumfa sama-sama, duk da ba jin su yake sosai ba, amma yanayin yadda sautin maganar su yake tashi tabbas faɗa suke. Tasowa ya zo daidai jikin ƙofar ɗakin ya kasa kunne yana jin su. Muryar Rumfa ya ji yana cewa, ta ya za a ce mace kamar ki amma baki iya girki ba? Yanzu wannan abincin da kika girka ko karnuka aka ba ba za su ci ba bare mutum. Nur cikin kuka ta fara magana, don Allah ku yi haƙuri. Dama na ce muku ni ban iya girki ba. Agogo ya ce, baki iya girki ba amma kin iya gulma ko? Ita dai Nur kuka kawai take don tsoron su take gabaki ɗaya. Rumfa ya ce, ki tashi ki koma ki dafa mana ko farar shinkafa ce mu ci don yunwa muke ji. Nur jiki babu ƙwari ta miƙe ta koma cikin kicin ɗin. Umar duk yana jin su kuma a sannan ya fahimci abin da ya sa wannan yarinyar kuka kenan. Wato girki ne bata iya ba shi yasa take kuka, ashe ma mutum ce. Ita ko me take yi musu haka suka kawo ta wannan gida? Ba shi da amsar tambayar sa haka ya ji ya jikinsa ya koma ya zauna yana saƙe-saƙe. A can gidan su Nur kuwa Alhaji Sharif banda sambatu babu abin da yake. Hajiya Amina yayarsa da ita Hajiya Lubabatu su ne masu tausarsa. Husna kuwa sai aikin kuka tare take ta kwana ɗaya tak duk ta fita hayyacinta. 'Yan sanda kuwa suka shiga aikin bincike duk a wanda aka san sun taɓa samun saɓani da ita sai da aka shiga neman sa, ciki kuwa har da Umar, wanda tuni su Jidda suka shaidawa cewa ranar birthday ɗinta ma sai da ya yi mata rashin mutunci, kuma wannan abin da ya mata shine sanadin da ya sa ta yanke jiki ta faɗi. Ai tunda Alhaji Sharif ya ji wannan bayani ya miƙe a fusace ɗakin Husna ya nufa, yana zuwa ya same ta akan sallaya tana karatun Alƙur'ani, idon tana zubar da ƙwalla. Yana zuwa bai yi wata wata ba ya shaƙe ya anshe Alƙur'anin ya ajiye ta, ita kuma ya damƙe hannunta suka fito. Husna da idanuwa ta shiga binsa tana cewa, Daddy, an ga Aunty Nur ɗin ne? Alhaji Sharif da zuciyarsa take tafasa ko kallon ta bai yi ba har sai da ya kawo ta gaban DPO. Ina so ku tafi da ita ta raka ku gidan su ɗan iskan yaron da ta kawo shi wajen birthday ɗin har ya wulaƙanta min yarinya. Tunda ya wulaƙanta ta to tabbas.
Na san zai iya sace ta yi mata komai. Husna a firgice ta zube a gaban daɗin nasu tana cewa, wallahi Daddy, Umar ba zai taɓa iya sace Anty Nur ba. Please Daddy, wallahi. Wani gigitaccen mari ya sauke mata a kuncin ta, take ta rufe bakinta ba tare da ta ƙarasa maganar da take son faɗa ba. Cikin tsawa yake magana, wallahi in har aka kama shi da laifin sace min yarinya, to tabbas ke ma sai kin ga yanda zan yi da ke. Dama ai ke da uwarki ba ƙaunar ta kuke ba. Na san duk wata hanya da za ku bi don ku salwantar da ita za ku iya. DPO, ina so ku hanzarta ku tafi gidan su yaron don ba san tun na san inda yake, tunda ita ce mai bashi ƙofar yin komai. Hajiya Lubabatu sai a lokacin ta yi magana ganin an tusa ƙeyar Husna za su tafi da ita. Alhaji, ina son ka sani duk abin da kake mana ni da Husna a gidan nan ya isa. Kar ka manta da Nur da Husna dukkan su yaran mu ne. Kai ne kuma ubansa, amma me yasa kake nuna Husna irin haka? Me ta yi maka ka tsane ta haka har kake ɗora mata laifin sace yar uwarta? Zan iya jure komai daga wajenka, amma ba zan jure tozarci ba, musamman kuma akan yarinya ta budurwa. Dan haka zan bi su mu tafi tare, don ba zan bar ta ita kaɗai ba, wanda ita kaɗai ba, ba wanda ba abin da ya haɗa mu da su. Tana gama cewa haka ta nufi wajen motar 'yan sanda. Ita ma Alhaji Sharif a fusace ya ce, dama ko baki bi su yanzu ba zaki bi su gaba. Dan in har ba Husna a cikin ɓacewar ƴata, to tabbas ke ma da sa hannunki. Hajiya Amina a fusace ta dubi Alhaji Sharif tana cewa, wai kai Sharif, me ke damun ka ne? Ta ya uwa za ta samu sillar ɓatan ƴar tata ta cikinta? Wallahi duk irin soyayya da kake nuna wa Nur baka kai kwatankwacin ta Hajiya Lubabatu ke yi mata ba. Don haka kar ka yi kuskuren da duniya za ta zage ka. Maza ka dakatar da 'yan sanda akan wannan shirmen naka. Alhaji Sharif baya iya musu da Hajiya Amina saboda ita ce garkuwarsa kuma ita ce madadin mahaifiya a gare sa. Take ya dakatar da su DPO ya ce su saki Husna, amma su ta ba su adres ɗin gidan su yaron don aje a taho da shi. Yana gama cewa haka ya koma cikin gida ba tare da ya sake bi ta kan kowa ba. Hajiya Amina ta riƙo hannun Hajiya Lubabatu tana bata baki, banda hawaye babu abin da ke fita daga idanuwanta. Don har cikin da take jin ta gama zaman aure da Alhaji, ko da kuwa shine autan maza. Amma wannan tozarcin yayi yawa, da me za ta ji? Haidar tun da gari ya waye ya fita training, bayan ya dawo ya shiga ɗakin mahaifinsa. Kusan kullum ita ce wannan kusan kullum ita ce al'adar Haidar don yana da son motsa jiki. Da kansa ya ba mahaifin nasa abin kari, sannan ya gyara masa jikinsa ya fito. Karo suka yi da Hajiya Rahina a ƙofar fita daga ɗakin. Dubarsa ta yi murya ƙasa ƙasa tana cewa, kai kuma me ya kawo ka ɗakin Alhaji? Haidar ya dube ta tamkar ba zai yi magana ba, sai kuma ya tuno ai da ba shi ne take nufi ba, Umar take nufi. Shi ma cikin murya ƙasa ƙasa ya ce, Hajjaji, har kin manta da cewa Haidar na zuwa ganin jikin mahaifinsa safe da dare? Sai lokacin ta dafe kai tana murmushi ta ce, ɗan gari, ashe ka kwashe komai. Shi ma murmushin yayi sannan ya ce, ai dole na kwashe don kar a samu akasi. Jin motsi yasa suka yi saurin barin wajen dukansu. Wanka ya je yayo, sannan ya shiryo ya fito kan dining. Ruwan tea kawai ya iya sha ya tattara ya fita. Da har zai tafi kamfani, sai kuma ya karkata motarsa ya nufi gidan su Umar. Yana zuwa yayi fakin ya shigo, don yanzu shi ma jinsa yake tamkar gidansu. Inna da Amira ya samu suna karyawa, da alama ba su tashi da wuri ba. Amira ta kalle su tana murmushi tare da cewa, wallahi yaya, kullum ƙara kyau kake tamkar ba kai ba. Haidar murmushi yayi sannan ya ce, ke dai ba kya rabo da surutu, ke ma zaki kyan nan naki, ki shirya lokaci na zuwa. Zama ya kusa da Inna ya gaida ta, ta amsa cike da sakin fuska. Kunun gyaɗa suka yi da fanke, Haidar kuwa ya shiga ci suna hira. Suna zaune suka ji jiniyar motar 'yan sanda, sai kuma suka ji ana buga ƙofar cikin gidansu. Inna ta dafe ƙirji tana cewa, Allah ya sa dai ba wani abu ne ya faru ba. Sake buga ƙofar ya sa Haidar miƙewa yana faɗin, bari na duba na gani su waye. Inna riƙe masa hannu tai tana cewa, kar ka je babana, a jikina nake jin ba lafiya ba, tabbas akwai abin da ya faru. Bata rufe baki ba kawai suka ga mutane a tsakar gida sun shigo. 'Yan sanda ne cikin uniform, kowannen su riƙe da bindiga kamar a filin fafatawa. Haidar ya dube su sannan ya ce, lafiya kuwa kun shigo cikin gida ba tare da neman izinin masu gida ba? Ɗaya daga cikinsu ya ce, neman izini na nawa kuma? Kuna jin muna buga ƙofa kuka yi mana banza ai. Nan DPO ya shiga yana cewa, me kuka tsaya jira? Ku taho da shi. Take suka nufo har da suka riƙe sa ta ko ina za su tafi da shi. Da sauri Inna da Amira suka sha gaban suna kuka tare da cewa, me ya aikata muku da za ku tafi da shi? Ku biyo mu can sai ku ji abin da ya cewar wani daga ciki. Nan suka fita da Haidar wanda ya cika da tarin mamaki akan kama shin da aka. Nur kuwa kamar yadda su Rumfa suka sa ta dafa musu farar shinkafa haka ta dafa ta, sai dai a tsaye take ba ta sha wuta ba. Bayan ta kammala suka saka ta zubo musu tare da zuba wa Umar. Rumfa nuna mata ɗakin da Umar ke ciki ya ce, ki ɗauka ki kai wani a cikin ɗakin can. Nur jiki na rawa ta amsa da to tare da ɗaukar abincin ta nufi ɗakin da Umar yake don ta kai masa. Za ta murɗe ƙofar kenan agogo ya daka mata tsawa yana faɗin, dakata malama. Duban Rumfa ya sannan ya ce, har ka manta kashedin da Hajjaji ta yi mana akan kar mu bari yarinyar nan ta ga wannan guy ɗin? Da sauri Rumfa ya dafe kai tare da cewa, na manta shaf, gaskiya agogo kana da lissafi. Ai na manta wannan karatun shaf. Nan ya miƙe ya ƙarasa wajen da Nur ke tsaye yana anshi abincin, ita kuma ya ce ta tafi. A can division kuwa Haidar na kulle har sai da su Inna suka ƙaraso. A lokacin Alhaji Sharif shi ma ya zo shi da Husna. DPO ne yasa aka fito da Haidar suka nufi cikin babban ofis ɗin DPO su dukansu. Alhaji Sharif bin Haidar yake da kallo don tabbas bai zaci ya zai ga yaron haka ba. Da yake zai ga talaka fituk cikin shigar wulakanci, amma sai ya ga kyakkyawan matashin saurayi ɗan gayu da shi. Maganar DPO ita ce ta katse Alhaji Sharif daga tunanin da Umar.
Tunanin Umar da yake. Alhaji, kamar yadda ka buƙata ga yaron nan mun kamo. Abin da yasa na kira ka kuma ina so a yi masa duk tambayar da za a yi masa a gaban ka. Alhaji Sharif ya gyara zama sannan ya ce, hakan yayi, ina so ka tambaye sa ya faɗa muku inda ya kai min ƴata. Haidar ya kaɗu sosai da ya ji abin da Alhaji Sharif ya furta, sai dai da kewa ya gudun kar a sa ayar tambaya a kansa. DPO ya kalli Haidar sannan ya ce, Malam Umar, muna son mu ji yadda aka yi aka sace Nur bayan ko sati baka yi da cin mutuncin ta ranar birthday ɗinta cikin taron mutane. Haidar da duk bai fahimci abin da suke nufi ba tuni ya ji wani gumi na karyo masa. Ta ina zai fara bayan Umar bai sanar da shi wannan maganar ba? DPO ne kuma katse da cewa, magana nake maka fa, shirinka zai saka mu tabbatar da tuhumar da ake maka. Haidar ya ɗago na duban DPO sannan ya fara magana, ba ni da masaniya akan wannan maganar da kuke min. Idanuwa suka zuba mishi kafin DPO ya ce, kamar yaya kenan, wato kana nufin baka san komai ba? Haidar ya kuma dakewa tare da cewa, a gaskiya ban san wannan maganar ba domin ni ba yarinyar da na ɗauko. A zabura Alhaji Sharif ya miƙe yana nufar Haidar ya shaƙo masa wuya yana faɗin, ƙarya kake wallahi, ai ga 'yar uwarta nan wacce ta jaka wajen taron murnar zagayowar haihuwarta ka tozarta ta da yi mata wulaƙanci, duk da ita ma munafukar bata gaya mana ba sai da wannan abin ya faru sannan ƙawayenta suka shaida mana. Kuma a inda na ganka wallahi na san zaka iya aikata komai akan ta, don haka sai ka fito min da ƴata. Haidar ya dubi inda Husna take wacce banda kuka babu abin da take, sannan ya dawo da kallon sa kan Alhaji Sharif ya ce, ko da kuwa zaka kashe ni ba shaƙa wuya ba, ban san abin da kake tuhumata da shi ba. Ina cikin kuka ta miƙe tana mai riƙe hannun Alhaji Sharif tare da cewa, don Allah ka cika shi, na san babana ba zai taɓa aikata abin da kuke zargin sa ba. Wata hankaɗa Alhaji Sharif ya yi wa Innar har sai ta faɗi ta tafi taga-taga za ta faɗi, da sauri Amira ta tare ta ita da Husna. Tuni zuciyar Haidar ta yi zafi, nan take ya ƙwace riƙon da Alhaji Sharif ya yi masa ya shaƙo wuyan Alhaji Sharif ɗin shi ma yana mai buga masa kansa a bango tare da cewa, mahaifiyar tawa za ka yi wa irin haka? Da sauri DPO ya miƙe yana ƙoƙarin ƙwatar Alhaji Sharif amma ya kasa, dole sai da ya haɗa da kiran yaransa don da alama ran maza ya ɓaci don Haidar har wani huci yake tamkar kububuwa. Ko da yaran DPO suka shigo da ƙyar suka kwaci Alhaji Sharif daga hannun Haidar, nan aka maida Haidar cikin sel aka rufe don gudun kar ya kuma kawo hari gurin Alhaji Sharif ɗin. Alhaji Sharif ya kalli DPO yana kumfar baki tare da cewa, kaga yanda ya yi min kotu, tabbas wannan zai iya aikata komai akan yarinyata. Don haka zan shigar da maganar kotu in har ba za ku ɗauki hukuncin da zai fito min da yarinyata ba. DPO ya ce, Alhaji, ina ganin hakan da ya yi ba shine zai sa a zarge sa da sace Nur ba. Ka bari a ci gaba da bincike akan sa har a gano asalin gaskiya, don ko kun je kotun su ma ba hukunci za su yanke masa kai tsaye ba, dole za su yi bincike. Alhaji Sharif ya ja tsaki yana mai fitowa ya bar cikin ofis ɗin. Husna da ke kuka saboda abin da ya faru tsakanin mahaifinta da Umar ɗin durƙusawa ta yi wajen Inna cikin muryar kuka ta fara magana. Dan Allah Inna ku yi haƙuri, na san Daddy bai kyauta ba, kuma har cikin zuciyata na yarda da yaya Umar ba zai taɓa ɗauke Anty Nur ba. Kawai dai an yi amfani da abin da ya yi mata ne ranar birthday ɗinta, amma ko ma waye ya aikata hakan Allah ya tona masa asiri. Inna ta dubi Husna sannan ta ce, bana jin na bawa babana tarbiyyar da zai ɗauki fensir ɗin wani ba ma fensir ɗin wani ma bare kuma ya ɗauki mutum kuma mace ma, wanda na san zuciyarsa cike take da tausayin mata saboda raunin su. Tunda nake da shi sau ɗaya ya taɓa samun matsala da mutane, kuma shi ma wata yarinya ce dan ta yi ba daidai ba ya hukunta ta, shine ta sa aka kama shi. Me yasa wani lokaci masu kuɗi duk lokacin da suka tashi kwaso wulaƙancin sai sun ajiye akan talaka? Share idanuwanta ta yi tana cewa, Allah shine kawai gatanka babana, Allah ya fito da kai. Amira da ke sharar ƙwalla ta kalli Husna sannan ta ce, Husna, ina son sanin ita yayar taki sun taɓa samun matsala da yaya Umar ne? Duk wannan maganar suna yi ne a ofis ɗin DPO, sai dai shi ɗin ya fita tun lokacin da Alhaji Sharif ya fita. Husna duban Amira ta yi sannan ta ce, sun taɓa samun a can baya, amma kuma a yanzu ba wanda yake shiga sabgar wani koda kuwa sun haɗu. Shigowar DPO ce ta katse su suka yi shiru da magana. Kallon su yayi sannan ya ce za su iya tafiya, shi kuma Umar yana nan har lokacin da za a gama bincike a kansa. A can ɓangaren Umar kuwa tun da gari ya waye yake kiran wayar Haidar amma ba ta tafiya. Tunani ya shiga yi ko tun kan akan maganar Husna Haidar ɗin ya ji haushi tun da ya ga ita ma Husna har yanzu bai sake jin kiranta ba. Samun kansa da jin rashin daɗin hakan, gashi yana so yayi waya da innarsa amma gudun kar ya je ko Haidar yana tare da su yasa ya kasa kira. Ita ma Minat kwata-kwata wayar ta daina shiga. A son take ɗawainiya da shi a yanzu don so yake ma ya tura wa Haidar number ta ya sa a yi masa bincike akan layi. Yanda soyayyarsa ta zauna a ƙirjinsa duk da bai santa ba, amma yana jin ko aya ta zo zai iya ansar ta mutuƙar ta zo a tsantsan musulunci. Mutuƙar ta zo a tsatson musulunci. Haka a ɓangaren Nur, banda kukan rashin wayar da babu abin da take, tabbas ta san da wayar tana nan da yanzu tana tare da masoyinta, kuma ta san in dai ya ji halin da take to tabbas zai zo gare ta. Rushewa ta yi da wani irin kuka mai tsuma zuciya tana faɗin, ina kewar ka UA, ina son ka Da yawa. Ya Allah, ka fitar da ni daga wannan gidan, zan bayyana gare ka. Na san zaka yi farin cikin hakan. Tuno da Umar da ta yi, wanda ta dalilinsa ta janyo wa kanta shiga wannan masifa, yasa ta tsagaita da kukan da take. Tabbas in har ta fita daga cikin gida, babu abin da zai sa bata saka daɗinta ya kama Umar an hukunta shi ba, shi da wannan shegiyar matar. Ashe dama ba mutumin kirki ba ne, bayan kasancewarsa a talaka, ashe har wata harkar banza yake da manyan mata, shi yasa yake samun kuɗin da yake shigar masu kuɗi. Haka dai Nur ta yi ta tunani har bacci yayi gaba da ita, kasancewar bata yi na dare ba jiya. Har ƙarfe 5 na yamma babu Umar, babu dalilin sa. Hankalin Hajiya Rahina ya tashi, dan yau suka yi da shi zai je ya sa hannu a wata takardar yarjejeniya da wasu kamfani. Gashi kuɗi ne za su samu wanda suna ɗaya daga cikin target ɗinta. Gashi ta kira wayarsa kwata-kwata ba ta shiga. Hakan yasa ta shiga motar ta ta nufi gidansu. Ai kuwa tana zuwa ta yi sa'ar samun su Inna ba su daɗe da dawowa daga division ba. Inna tana ganin Hajiya Rahina gabanta ya faɗi, bata san me yasa take jin ba ta ƙaunar matar nan ba saboda yanayinta. Duk da lokacin da ta kwanta a asibiti ita ce ta taimaka mata, amma hakan nan take jin ba ta son ta. Hajiya Rahina ta samu wajen daga gefen tabarma ta zauna tana gaisawa da Inna. Bayan sun gama gaisawa ta shiga tambayar Inna ko Umar yana nan kuwa. Inna kanta a ƙasa ta shiga magana, Umar yana can a tsare wajen 'yan sanda. A zabar Hajiya Rahina ta ce, 'yan sanda kuma? To me yayi aka kai sa wajen 'yan sanda? Inna ta ce wai wani Alhaji ne yake zargin sa da sace masa 'yarsa. Hajiya Rahina ta ce wannan ai shirme ne, ta ya za a ce ya sace yarinya, to in zai kai ta nan? Nan ta tambayi division ɗin da aka kai Umar ɗin, Inna ta kwatanta mata. Ai kuwa tuni ta miƙe don zuwa division ɗin. Hajiya Rahina a hanya ita kaɗai take magana, wannan tsare san da suka yi zai janyo min asara mai yawa, wanda ko nawa ne na biya a rufe wannan case ɗin don kar ma zancen ya fita. In har su Hajiya Bilki suka sani, daga nan kuma ta san shirin ta zai iya lalacewa. Tana ƙarasowa ta samu ashe ma DPO ɗin bazawarin Dr. Sadiya ne. Yana ganin ta shi ma murna don ya san za ta yi masa kamfen a wajen masoyiyar tasa. Nan da nan aka rufe case ɗin Haidar, aka sako shi suka taho da Hajiya.